Ina maka addu'a Allah ya ƙara lafiya. Ya ce mamata ba ta iya azumi shekaru kusan 4 kenan, ko da awa ɗaya ba ta iya zama ba ta ci abinci ba. A shi malam, ciyarwa za ta yi ko kuma?
Na'am, to ina gabar mu da wannan ta ƙarshen. Duk rashin lafiyar da ake da fata za a warke, kuma irinta masana likitoci sun ce ana warkewa. In dai akwai fata na waraka, to a yi haƙuri a samu waraka a ramka azumin. Amma rashin lafiyar da likitoci suka ce ba a warkewa, irinta ba a warkewa, kamar irin ciwon tsufa ko wani ciwon yunwa wanda yake an tabbatar da irin yanayin shi ba a warkewa, to wannan kawai sai a ciyar. Da lokacin azumi ya kama ana buɗe baki, mai wannan lalura na ciyarwa. Amma cutar da ake warkewa kamar irin alsa, kila ga alamu alsa ce ta sa ba iya azumin, to ya kamata a yi haƙuri a samu waraka sai a abin a ramka. In ka an ga abin ya ja kuma har an kai ga wani situation na a ce abin ya deteriorating, ba hope a cikin waraka, to sai a ciyar. Sai a ciyar. Saɓanin mace mai shayarwa, wadda shayarwa ta sa ta sha azumi, cewa za ta yi. Wadda goyon ciki, matsalolin ciki ya sa ta aji azumi, cewa za ta yi. Wannan shine doron hadisi, kuma ita ce magana da take rajiha, ba Malikiya ba. Malikiya sun tafi akan cewa macen da ita kamar an mata punishment, kamar punishment aka yi mata.
Za ta rama ta ciyar ko ta ciyar kawai?
A Malikiya ta rama ta ciyar. Amma magana rajiha kamar da na ce shine kawai ta ciyar. In dai goyon ciki ya sa mace ta aje azumi, ko shayarwa ta gaza, ba mai iya shayarwa sai ita, kuma ko an ba yaro kila bai iya kamawa ba ga wata don ta yi azumin, ko a'a zai iya kama amma ba su da kuɗin za su bayar a shayar musu, kawai ta aje azumi tana shayar da yaronta, da an kai azumi ta ciyar. Wannan magana ita ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun.
Wai da aka ce mara lafiya ya jira ya yi haƙuri ya rama, ita kuma ya shayarwa ta jira ta rama ba?
warke, A ba ta rama.
Me bambancin su?
Bambancin su, Allah ya ce ya ce wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wa'annan masu iya yin shi, yutiqunahu ay yutiqunahu bi shiqqin nafs, masu iya yin shi a mahajjaran majaran su sha wuya. Malamai da dama sun tafi kan cewa mace ce mai shayarwa, mace ce mai goyon ciki, tsoho ne da yake tikif, matafiyi ne, to shi matafiyi ma magana shi daban, shi ramuka zai, amma tsoho wanda ya manyanta sosai, mace mai shayarwa, mace mai goyon ciki, su ne malamai suka tafi cewa su ciyar kawai shi kenan. Amma wanda ba shi da lafiya, wa in kuntum marda aw ala safarin, to shi kenan.
Wannan minkum maridan ala safarin fa
To ramko aka nema yi, fa'idatu min ayamin ukhra. Amma wancan wa alladhina yutiquna fidyatun ta'am miskin, wancan zahiri ne, yutiqunahu fidya. Can kuma ala safarin, marda aw ala safarin fa'idatun min ayamin ukhra. Haka Qur'ani ya fasala abin, zahiri ne. Wancan marasa lafiya ko akan tahiya, ƙirga kwanuka su canja in azumi ya wuce. Wannan masu yutiqunahu wanda aka ce tsoho ne, mai shayarwa ce, mai goyon ciki ne,
Fa'idatu min ayamin ukhra.
Abin nan fidiya.
Fidyatun ta'am miskin.
Su ciyar. To wannan shine magana rajiha. Sannan kuma ina laihinta ita mai goyon ciki, ina laihinta mai shayarwa da aka ce misali a masaba ta Malikiya cewa taramka kuma ma ta ciyar, kamar wani punishment ne aka yi mata, kamar ta yi laifi, while abin gaskiya ba haka yake ba. Rajiha magana kamar yadda malamai suke faɗa shine dai ciyar wannan, kuma haka Qur'ani ya faɗa, kuma haka hukuncin yake.
Khair insha Allah, jazakumullahu khairan.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.